ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية و52 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يا مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wataala da ya raya mu zuwa wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karanta Qur'ani mu fassara gwargwadon fahimtar mu. Subhanahu wataala ya ce wa minan nasi, akwai daga mutane, kaga ba duka ba kenan. Allah ya ce man yattakhizu min dunillahi andadan, wanda suke rikon koma bayan Allah, kuma sannan su riƙe din, kuma su riƙe a matsayin kishiya wa Allah. Shine wanda suke riƙe wani mutum, ko su ce shi Allah ne, ko su ce kuma shi ɗin nan yake raya su, ko su ce wannan mutumin shine yake musu komai da komai, rayuwa da ba su lafiya da azurta su, ko kuma a'a su riƙi gumaka ya zamanto abin bautansu. Min dunillahi, Allah ce kuma bayan Allah. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa yuhibbunahum ka hubbillah, suna son wa'annan gumaka din kamar Allah. In ka zama masu bautan gumaka haka suke riƙe gumakan, su yi musu ado, su saka musu abinci, wai in sun su musu dafe-dafe su je su tara musu a gaba, ko kuma ya zamanto su yi gumaka na zinariya. Kai babu abin da ba sa yi mushrikai akan gumaka. Shine Allah ne yake gaya mana cewa yuhibbunahum ka hubbillah, suna son wayannan gumaka din kamar Allah suka riƙe, kamar Allah. Subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazina amanu, wayanda kuma suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su tsananin soyayya su ga Allah ne. Irin su mu kenan. Allah ka tsare mana imanin mu. Ka duba daraja da girma da ɗaukaka irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yawanci annabi yana addu'a, yana cewa ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinika. Yana ce ya Allah mai juya zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To in annabi zai wannan addu'a, to ina ni da ku? Mu ne ya kamata mu tsananta wannan addu'a cewa Allah ka tabbatar da zuciyarmu akan addinin musulunci. Sannan kuma mu yawaita addu'an shiriya, Allah ya shiryar da mu. Sannan kuma mu yawaita kula da addu'an kyakkyawan ƙarshe, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi Yana gaya mana cewa innamal a'malu bil khawatimi, wato aiki ba a lura da kowane irin aiki da kai sai a ƙarshe. Menene ka mutu da shi, a wani yanayi ka mutu, da wani kalma ka mutu, a ina ka mutu, da me yake kulle a zuciyarka ka mutu da shi, wannan ake lura da shi. Shi yasa ake so ka tabbatar da cewa ka tausasa zuciyarka wajen azkaru da yawaita salati wa annabi. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa walau yaral ladzina zalamu, ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da a ce zai ga lokacin da su azzalumai ɗin nan in yarawna azaba, a lokacin da suka ga azaba, ko kuma kai mai wa'azi da kake ce abi Allah, da za ka ga lokacin da wayannan azzalumai iz yarawna azaba, lokacin da suka ga azaba karara, a gunda su gane annal quwwata lillahi jami'a, ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, wa annallah Allah shadidul azabi, shine mai matsananciyar azaba. Duk wani wanda kake ganin wai shi mai azaba ne, to babu kamar Allah. Shi dai abin da Allah ke buƙata a wajen mu bayi, mu je masa zuci da zuciya salimiyar zuciya, sai mu samu mu shiga aljanna. A samu kana musulmi zuciyarka ba ta kulle da wani musulmi da hasada. A samu kana musulmi zuciyarka ba ta kulle da wani musulmi da mugun nufi. A samu zuciyarka ta zama salimiyar zuciya, to in Allah ya yarda, in har ka je gaban Allah da wannan zuciyar, aljanna za ka wuce. Allah mai wajen sarki yake gaya mana wannan. Allah ya kare mu daga shirka.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت أن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa kul ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inni ni annabi, wato Allah ke gaya wa annabi Muhammadu ya gaya mana cewa fa shi fa ga matsayinsa, duk wanda yake son manzon Allah to haka zai kasance shi ma, wanda kuma yake kan sunnan manzon Allah shi ma haka zai kasance. Ka gaya musu ya Rasulullah, inni ni umirtu, an umurce ni, ana abudallaha, in bauta wa Allah, mukhlisan lahuddin, in tsarkake addini domin Allah, ma'ana in yi wannan addini domin Allah, ni ma in je in yi wannan addini domin Allah, kuma ku je ku yi wannan addinin musulunci domin Allah. Kuma duk abin da za mu aikata a cikin wannan addini, lallai mu tabbata mun yi domin Allah. Allah ya gaya mana wa umirtu, an umurce ni, li an akuna awwalal muslimin, in zama farkon wanda suka miƙa wuya. Qul inni akhafu, ka gaya musu ya Rasulullah, ni kaina ina jin tsoro, in asaitu rabbi azaba yawmin azim, in na saba wa ubangiji na ina jin tsoron babban azaba a wani yini, shine rini ran gobe kiyama. Yau in dai annabi yake faɗan irin wayannan kalmomi, to ina ni da ku?
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa qulillah, ka ce Allah a abudu nake bautawa kawai, mukhlisan lahu dini, sannan na tsarkake addini ina yi domin sa. Kaji annabi ke gaya mana wannan fa, saboda haka don mu mu zama mu yi koyi da shi annabin, ya zamanto abin da muka faɗa haka yake zuciyarmu, domin shi abin da annabi yake faɗa ɗin nan haka yake zuciyarsa. Wa Allah yake bautawa kuma ya kadaita Allah. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa fa'budu ma shi'tum, saboda ku kafirai kuma tunda ba za ku yi imani ba, ku aikata abin da kuka so, min dunihi, koma bayan Allah. Kul ka gaya musu innal khasirina, wato wayanda suka yi hasara, allazina khasiru anfusahum, su ne wanda suka yi hasara wa kayukansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranar kiyama. Ala, ka gane, zalika huwal khusranul mubin, Wannan shine wato bata mabayyaniya. Duk abin da ka rasa, in dai baka rasa lahiranka ba, to baka yi hasara ba. Saboda haka Allah ce ala zalika huwal khusranul mubin.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عبادي فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشر فبشر عبادي.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa lahum min fawqihim zulalun, kafirai kenan, ran gobe kiyama saman su akwai rufi rufi rufi, malam, an rubanya duhu duhu na azaba, ninki kan ninki, Allah ka tsare mu. Sannan wa min tahtihim, ƙarƙashin su ma zulalun, akwai wannan rubanya na dufanni, rufi rufi, wani hawa kan hawa, Allah ya kare mu. Zalika, wannan Allah ya ce yukhawwifu Allahu bihi ibada, Allah yana tsorata bayansa ne tun a nan duniya. Ana gaya maka fa idan ka mutu kai ba musulmi ba, wuta za ka wuce. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk ya riki wani addini ba musulunci ba, ba a karɓa masa ba, ran gobe kiyama yayi hasara, yana kuma daga cikin wayanda suka yi hasara. Subhanahu wataala ke gaya mana yukhawwifu Allahu bihi ibada, Allah yana tsoratar da bayinsa ne, wanda ya ji tsoro ya kiyaye tun da wuri, tun kafin ya mutu. Subhanahu wataala ke gaya mana cewa ya ibadi, ya ku bayina, fattakun, ku ji tsoro na, ku daina kafirci fa, ku daina shirka. Allah madauki zai ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Saboda haka mu yadda je a rutsa mu ana mana wannan tambayoyi. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir, shin ba mu raya ku lokacin da mai tunatarwa ya zo ya tunatar da ku ba, mai gargaɗi ya zo muku gargaɗi cewa ku yi imani, ko a'a ku daina sata, a'a ku daina zinace zinace, a'a ku daina saba wa iyayenku, a'a ku daina yawon karuwanci, a'a ku daina tsageranci, a'a ku daina iskanci. Shin mai wa'azi bai zo ya gaggaya muku irin wannan ba? Bala, lallai ya Ubangiji Allah, mai wa'azi ya zo ya gaggaya mana. To menene za ku imani ba? Me za ku gyara ba? Sai da mutuwa tukunta zo ta ɗauke ku. To maganan wai maganan a yafe babu, dama ana yafewa ne wato kafin a je gargara. Yanzu idan muka tuba, duk laifin da muka yi wa Ubangijinmu Allah, in mun tuba Allah ya yafe mana, a shirye ki zai yafe mana. Amma idan ka bari aka je gargara, kaga alaman za a zare ranka, sai ka zo ka ce ka tuba, Allah ba zai karɓi wannan tuban ba. Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa wallazi najtanabu daguta, wayanda suka nisanci bauta wa dagutu, bautan dagutu, bautan shaidan, bautan dagutu ne. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wallazi najtanabu daguta, wayanda suka nisanci bautan dagutu, bautan gumaka yana daga ciki. Duk wanda ke bautan gumaka, idan Allah ya taimaka, Allah ya shiryar da shi ya nisanci bautan gumakan, sannan kai musulmi dama baka yi, kada da kyaman abin ka nisanci abin da ku Allah yake magana. Allah mai wajen zaki yake gaya mana an ya budu wa suka nisanci bauta a gumaka, wa anabu ilallahi, suka koma zuwa ga Allah, lahumul bushra. Ya rasulullahi, ka ce musu ana musu albishir, ana ta faɗa a wa'azi, kowa ya tarbiyya mai kyau wa 'ya'yansa, abu ya gagara. Kowa ya tarbiyya mai kyau wa 'ya'yansa. Yanzu da Allah ka duba, banda rashin tarbiyya da lalacewan iyaye ne yanzu, wai ka duba cikin watan azumi, ya za a ce watan azumi wata mai daraja irin watan azumi, wai ka duba 'ya'yan musulmai wai suna ƙwallo da daddare, wai kuma wayannan yaran wai suna da uba, ka duba abin takaici ba, wai kuma suna da ubansu a raye, kuma ya san suna yi bai hana su ba. Kaji wannan kenan. Sannan abin takaici na biyu, wai a watan Ramadana, watan neman gafara, a wannan wata idan ka yi laifi ana ruɓanya maka zunubai. A wannan wata na Ramadana in ka aikata alhairi ana ninka maka lada. To a wannan watan Wai kai uba da yake ka zama ɗan iska ka yawa. Eh, ko kana gaya musu ne? A da Allah fa. Yawa, da yake uban kai ka zama ɗan iska, shashashan uba. Wai ka duba, wai ɗanka ne yake buga wannan abu mai ƙaran nan. Wai menene? Oh, a wai menene? To, oh, yana da ƙara fa. Wato in ka ji ƙaransa sai ka razana. Wai ɗanka da ka haifa, kai baban banza, wai ɗanka ne da ka haifa shi ne yake ya zo yake zaluntan al'umman musulmai a cikin watan Ramadana, watan da Allah ya ce wannan watan a ciki ne aka saukar da Alkur'ani. A wannan watan wai ɗanka uban banza ya fito titi yana fashe-fashen abubuwa, yana cutar da al'umma. Mai wuce yanzu kwanan nan na zo zan wuce su a nan kan titi, sai fau fau fau. Wallahi malam, wanda na ɗauko shi a moto, wannan ɗauko bako ne, sai da ya razana. Da ya razana ya ce Allah ya isa tsinannun yara. Abin da ya faɗa, na ce a'a, yaranmu ne, ka ce Allah ya shiryar da su kuma ka yafe musu. Na roƙe shi har na kai tasha ina roƙonsa, to dai har ya shiga moto ya ce shi bai yafe ba, ya ce sai an je gaban Allah an saka masa. Yana Allah ya isa tsinannun yara, gaji an yi Allah ya isa wa ɗanka. Yaushe irin wa'annan yara za su yi albarka? Tun kuna ƙananu kuna fashe-fashen abubuwa, mai wucewa yana ce muku Allah ya isa. Tun kana ƙarami ana maka Allah ya isa. Ubanka ne ko ya jawo maka, saboda ubanka ba yi da tarbiyya, saboda bai damu da addini ba. Amma da ka damu da addini, ka duba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya dube mu ya gaya mana tun kafin mu mutu, ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ya ce duka gaba ɗayan kun nan wato masu kiwo ne, kowanne daga cikin ku makiyayi ne, kuma sai an tambayi kowanne ɗaya daga cikin ku kiwon da aka bashi. Kaga babanka bai damu da Annabi Muhammadu ba. Wayan kira sallah aka kama hanya ya je masallaci, ka je sallah ko ka je dungure? Fasikin uba, ka bar ɗanka suna ta gariri a kan titi. Matasan mu yan amin, don Allah kar ku yi. Za ku yi? Don Allah kar ku yi. Idan kana da aboki mai yin wannan, ka ce kai ba ka yi, ka rabu da shi, kar ka ɗauki haki. A shi kansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk cikin Qur'ani babu ayan da yake tsorata shi irin wannan aya da za mu karanta. Sahabbai suka ce wace aya ne? Annabi ya ce fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Shine duk wanda ya aikata alhairi misalin ƙwayan zarra zai gani, wanda duk ya aikata sharri misalin ƙwayan zarra zai gani. To yanzu ba ga irin wayannan matasan ba. Wai wani ƙauye ne na je ina wa'azi ma, ina ce ku ji tsoron Allah, kar ku rinka yin dija dija ne ko mai a bikin nan, wannan ne menene suke kada kadan nan, mene DJ? Allah ya saka in iya faɗansa. Eh, ai ba karatun addini ba ne, Allah ya saka in iya faɗa. Eh, wai wani ƙauye na je, ka san ina bin ƙauyuka ina wa'azi. Wai na je ƙauyen nake ce musu DJ ba kyau. Wallahi malam, ƙauyukan jihar Bauchi duk na zaga, in na je na ce DJ ba kyau, ya ce to mun bari. In kun yi biki ku yi kaɗe-kaɗe, ku yi raye-raye, ba kyau, haramun ne. Wallahi ya ce sun bari, su ce sun gode sun bari. Kuma ka taba, kuma duk lokacin da muka koma sai su ce sun bari. Amma na ci karo da wani ƙauye a jihar Bauchi, wai na je nake ce musu wannan abun ba kyau. Abin takaici, wai manyan garin ne suke gaya mun wai ai yara ne, ai yaranta ne, saboda haka babu komai. Matasan har sun zo sun ban haɗin kai sun ce sun daina, sai manya-manyan shaidanun sai suka ce wai ai yaranta ne. To ka san wani abin takaici, har yanzu suna yi. Saboda haka da mu da su do Allah ya shiryar da mu. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هديهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya azurta ku. Allah ya wadata ku. Allah ya raba ku da talauci. Allah ya raba ku da jahilci. Allah ya raba ku da aikin jahilci. Allah ya raba ku da jahilci. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Wato akwai takardar da jiya aka kawo a nan. Mutanen Gombe suna so su kawo gudumawa wa 'yan amin, suna so su kawo gudumawa wa marayu, sun rasa hanyar da za su kawo. Shi ne nake cewa mutanen Gombe ku je kasuwa, a kasuwan Gombe akwai Uncle Thousand, ku kai masa. Ba kuma gaya musu ba? Wata ne wanda ana kowa na sauri ya yi ƙoƙarin aikin alhairi. To ku je kasuwa na Gombe akwai Uncle Thousand, ku bashi duk abin da za ku bashi a kawo mana. Ba shi kenan ba? A ga an gaya musu. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin tafsirin mun nan a Yola. Muna roƙon Allah duk bukatarsa ta alhairi Allah ya biya masa. Wanda suka sa shi a gaba kuma Allah kare shi daga sharrinsu. Allah ya share mar hawaye. Allah ya masa albarka. Ya ɗauki nauyin mu a Yola. Kaga ɗan garin ne, ya ce mai tauhidi ba ya ka kawo kuɗin ka ba, muna da kuɗi a nan. Sai ya ɗauki kuɗin ya mika gidan rediyo. Yanzu idan ka je Adamawa za ka ji mai tauhidi faya faya. Allah ba da lada. Allah ba da lada. Ko akwai hasada ne? A da Allah fa. Akwai hasada? Ko ka ji mun yanzu aka faɗa ka wai ransa ya ɓaci. To ranka ya ɓaci a nan ne da kuɗin ka ne? A kuɗin ka ne? Kai hasada ci, hasada mugun ciwo. Ai komai kaga ya faru Allah ne mai yi. In ka rasa Allah, in ka samu Allah. Yanzu ka gani, har ka gani, ka ga Yola muna nan faya faya, Gombe muna nan faya faya, Azare faya faya. Misau. Kai, Allah ya muku albarka. Imana, kai, ka ga ikon Allah fa. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Allah ya raba ku da iyayenku lafiya. Masu neman jihar Bauchi da sharri Allah ya mayar musu. Masu neman Gombe da sharri Allah ya mayar musu. Ko to masu neman Najeriya da sharri Allah ya mayar musu. Duk wanda zai kashe wani musulmi Allah ka mai da kisan a kansa. Allah ka tsare musulmi. Allah ka tsare musulmi. Ya ko ga addu'an nan? Allah zauna da kasan mu lafiya. Duk wanda suke kulla sharri akan musulmai ko musulunci Allah ka tona asirin su. Akwai wani bawan Allah wanda wani mai shago wai amare ga naka. Wannan bawan Allah, Allah ya buɗa masa. Wannan shago na amare ga naka, Allah ya buɗa muku. Da amaryan da angon da amaren duk Allah ya musu albarka. Kaga wannan watan albarka yake ta sauka fa. Allah kuwa yanzu kaga duwa duwan nan da nake muku ko, sannan kuna ce amin. To duk wanda ya zo da buƙata nan mu ma mu taimake shi. In muka taimake shi sai Allah ya taimake mu. Ko yaya? Yanzu da Allah ba haka ba. Yanzu gidajen rediyo wajen guda nawa ne ake ɗaukan tafsirin nan? Da yawa fa. Da mun yi da wani ma banan nan zai ɗauke mu a Kaduna da Kano. To ya zan samu matsala ne da yake Allah bai kawo lokacin ba. Yan uwa musulmai, kaga wannan tafsiri in Allah ya so ya yarda za ka ji mu a Kaduna, ba ku ci Allah sa ba. Za ku ji mu a Kano. Za ku ji mu a BBC London. Kuna ji ko? Za ku ji mu a muryan Amurka. Ai muna nema a wajen Allah ne. Yanzu wani ma sadi sai ce tab ina ku, to da an ce kai ne mai, ba an ce Allah ba. Hasada, Allah ya yi mana hasada. Yawa yawa. Subhanahu wa ta'ala ce allazina sune wa'annan da yastami'una alqawla, suke jin magana. In ana maganan Allah ya su sauraro, suna ji, suna jin daɗi. In an ce Allah sai su ji daɗi. In an ce Annabi Muhammadu sai su ji daɗi a ransu. Allah ya ce fa yattabi'una ahsana, sai suna bin kyawawan. Duk inda Allah ya ce ayi kaza, wa aqimu salata wa atu zaka, kaga magana ne mai kyau, sai suna bi. Sannan kuma in aka ce Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To suna iyakacin ƙoƙarin su, suna kiyaye kansu, suna kiyaye iyalansu daga barin shiga wuta. To Allah yake cewa fa yattabi'una ahsana, sai suna bin kyawawan. Ulaika allazina hadahumullah. Allah ya ce to kaga wannan su ne wanda Allah ya shiryar da su. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ka sanya mu a cikin su. Allah ka shiryar da mu. Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wa ulaika hum ulul albab, wayannan su ne ma abota hankali, wato a cikin masu hankalin ma na gaba gaba.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النير.
Subhanahu wataala ke gaya mana cewa wato iz tabarra allazina tubi'u, dan kiyama za a sha kallo, inda za a bar mu kallo za mu sha kallo ainun kuwa, da ma dai a bar mu mu kai dai ba kallon ba, mugun ji da mugun gani, Allah ya kare mu. Mugun ji, mugun gani, Allah ya kare mu. Wa yake so ya ga mugun abu? Babu. Wa yake so ya ji mummunan labari? Babu. A'a, amma kuma yawancin mutane a yanzu an zama ƙauyawa, dan wani abu kaɗan zai ga an cika agun an taru. Da ko ba haka ba ne. Amma yanzu ko tafiya kake yi, takalmin ka ya faɗi a bayan mashin, sai ga jama'a sun taru a wajen. Garin me suke yi? Ko ba haka ba ne? Yanzu ka gwada a gani mana, wani na ta bai goye ka, kuna cikin tafiya ya takalmin ka ya ƙwace ya faɗi, kafin ku tsaya ku juyo jama'a sun cika a wajen. Ƙauyawa kawai, wai ko kuna binni. Allah, ƙauyawa kawai. Allah, wannan ai ƙauyanci ne. Kana jin ana ta addu'a kullum, mugun ji, mugun gani, Allah ya kare mu. To kai kuma kana tusa kai ka gani. Eh, no. Yanzu nan gobe kiyama ce za a azabtar da kafirai, kana so ka gani? Kai ina ina, sai dai kar ka manta fa, a cikin gidan aljanna akwai lokacin da su yan aljanna suna hira, wannan ya duba wannan, muna hira, muna hira kai mu muna hira. Eh, mu ne in Allah da wa yake saba ma uwarsa? Akwai? Duk wanda yake saba ma uwarsa fa ban da shi. Wa yake saba ma babansa? Ban da kai. To ka gani, ai abin da yasa kaga shi mai tauhidi yake cin shinkafarsa da tsinke. Ka san dalili? Mun rabu da iyayenmu lafiya. Wallahi malam, ka yi haƙuri da duk abin da mahaifiyarka take maka, ka yi haƙuri ka samu ku rabu da ita lafiya. Duk abin da babanka yake maka, ka yi haƙuri ka samu ku rabu da shi lafiya. In kuka rabu da shi lafiya, ka shi kenan, sai ka sake ka hole, ba wanda zai takura maka. Wallahi malam, in mun zo muna ce mun rabu da iyayenmu lafiya, kai ma ka buga ƙirji ka ce ni ma na rabu da iyayena lafiya. Amma maman ka ta yi magana ka ɗauki fushi, ka yi gunaguni, ka kama zage-zage, ka yi asara. Eh, ka cuci kanka. Eh, akwai wanda na ga ya saba wa uwarsa, yana babban ma'aikata, na ɗaukan kuɗi sosai. Yan uwa, har yanzu abin da zai ci ya fi ƙarfinsa. Iyaye sun wuce wasa. Allah ya raba ku da iyayen ku lafiya. Subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa iz tabara allazina tubi'u, a lokacin da wayanda suka yi biya, wato iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, wato wanda suka yi biyayya a lokacin da za su gaya wayanda suka yi musu biyayya din. Akwai ƙananun kafirai sun yi biyayya wa manya-manyan kafirai, to idan suka ga azaba za su ce wa manyan kafiran ba ruwanmu da ku, ku kuka jawo mana, yanzu nan gayi za a samu a wuta. Abin da kenan Allah yake so ya gwada mana a nan, tun yanzu kafirai kuna da rai, ku daina biyayya wa manya-manyan kafirai ‘yan uwanku, ku dawo ku karɓi musulunci. Allah ke gaya mana cewa wara'ul azaba, sun ga azaba, wata qatta'at bihim al-asbab, sannan kuma wani danganta ya yanke, wani dangantan na jini ne, wai yana masa ɗinki tun yana ƙarami, ko shi ne ya sa shi a makaranta tun yana ƙarami, ko kuma shi ne ya sama masa aikin yi.
Saboda haka yana zaune ne yana jiran duk abin da ya ce ya yi zai yi, duk addinin da ya ce ya bi zai bi. Ka ji ba? Shi ne kawai dalilin. Wani kuma o'o shakuwa suka yi, sun zauna ne suka so juna, sun shaku ne, saboda haka shi yasa duk abin da aka sa shi ya yi zai je yi. To wannan Allah yake cewa to fa ka sani, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar, kar ku karkata wajen azzalumai, saboda azzaluman nan in an kama su za a zuba su a wuta, za a tattara duk da ku a zuba ku a wuta. Subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wa taqadda'at bihim al-asbab wa qala allazina tabau, sannan kuma wayanda suka yi biyayya za su ce law anna lana karratan, da dai za a maida mu duniya ya Ubangiji Allah, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, mu ma za mu je mu ce ba ruwanmu da su, kamar yanzu yadda suke ce ba ruwansu da mu. Allah muna roƙonka ka mai da mu duniya mana, idan ka mai da mu duniya mu ma za mu barranta da su, mu ce ba ruwanmu da su. Don Allah kaga zai amfani? A zai amfani? An riga mutu, duk wa'azin nan da muke baka ji ba, kai kafiri ka zo karɓi kalmar shahada, eh, duk wa'azin nan sai yanzu ka makara. Allah yake gaya mana cewa wa qala allazina tabau, wayanda suka yi biyayya za su ce law anna lana karratan, ya Ubangiji Allah da za a mai da mu duniya fa na tabarra'a minhum, za mu ce ba ruwanmu da su kama tabarra'u minna, kamar yanzu gashi a gaban ga sun ce ba ruwansu da mu. Allah ce kazalika yadda gani ɗin nan yurihimullahu a'malahum masaratin alaihim, kamar yadda gani ɗin nan haka Allah ke gwada musu wato dan da na sani da bakin ciki da za su fada a ciki, a ƙwayan idan su za a gwada musu. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa za su shiga cikin nadamomi, wa ma hum bi kharijin minan nar, su kuma ba za su taɓa fita daga wuta ba. Subhanahu wa ta'ala Allah ya kare mu daga kafirci, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga kafirci.
وإذ يتحاجون في النار ويقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wa iz yatahajjuna fin nari, a lokacin da za su je suna musu a wuta, suna jayayya, kai ne ka sa an yi wannan kafircin, wannan yana ce kai ne ka sa an yi, wannan yana ce kai a banza, ku ta yi ne wuta malam, sun shiga cikin wahala malam. Shi yasa duk wahalar da ka samu kanka a ciki, in Allah maka arzikin imani ka ce ka gode, ba ya kai satan kayan wani ba. Duk yunwan da ka shiga ciki banda sata, ka yi alwala, ka yi ta nafila, kana roƙon Allah wannan talauci Allah ya yaye maka, ba tare da ka ci amanan kuɗin wani ba, ba tare da ka yi sata ba, Allah zai yaye maka. Wani ya shiga talauci kankani ya sata, wani ya shiga talauci kankani ya cin amana, sai ƙarya, ka je ka shiga wuta a banza, ka ci haramun a kan mene? Wanda ka ɗauka masa mashin zai ce maka Allah ya isa, wanda ka ɗebe masa takalma ko a masallaci ko a kasuwa zai ce Allah ya isa, ba zai yafe maka ba. Wanda ka sauke masa keke zai ce Allah ya isa. Ko kuma masu noma, wanda ya je ci iyakan gonan wani, a gaya maka in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daidai inda ka ci za a cicciɓo ƙasan tun daga ƙarƙashin ƙasa ta bakwai ran gobe kiyama a ɗora ma a kanka. Sarkin cin iyaka macuci. Subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cewa wai zai ta juna fin nari, a lokacin da za su yi jayayya a cikin wuta, fa yaqulu du'afa'u, wa'annan mabiyan zaka ji suna cewa lillazina istakbaru, wa manya manyan kafirai sai suna ce musu inna kunna lakum taba'an, ai a duniya mun kasance muna bin ku, sai abin da kuka ce mu yi, muna ta zagin mu, kuka sa muka zagi masallata, kuka sa muka kashe masallata, kuka sa muka cutar da su, kuna ce mu yi, kuma sannan an je wajen kashe-kashen ku ba ku zuwa ku yi, kuna zaune a can wani gari kuna shan AC, kuna zaune ku kuke tura mu je mu yi. Saboda haka a'a, inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, za ku tunkuɗe mana wani yankin azaba na wuta? Tambayar suke. Qala allazina istakbaru, su kuma manya manyan masu girman kan kafiran manya manyan sai su ce inna kullum fiha, ai da mu da ku duka muna cikin wuta.
Kaga mu ma mun tsira ne, mu ma duka inna kullum fiha, sai ga duka dai muna ciki. Inna Allah qad hakama bainal ibad, Allah ya riga ya yi hukunci tsakanin bayi, saboda ga maganar su fita babu, masu dawama ne a wuta. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah Ladi matar Alhaji Hamadu Celedi mahaifiyar Shehu Makanike ba ta da lafiya, shine suke neman addu'a akan Allah ya ba ta lafiya.
Allah ya ba wa Ladi lafiya. Allah ka ba wa Ladi lafiya. Mahaifiyar Shehu Makaniki a ce Ladi, Allah ka ba ta lafiya. Allah ka yaye mata.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi. Wata baiwar Allah tana neman taimako da niyyar Allah ya biya mata bukatunta na alheri, ta ce ga naira 200 a bawa malam.
Allah ya biya mata bukatun da na alheri.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wani bawan Allah ya ba da alƙur'ani izu 60 guda 24 a sa a masallaci fi sabilillahi.
Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya shi. Kuma ku gaya wa bawan Allah nan kamar yadda ya sayi ƙur'anai guda 24 a sa a masallaci, to wannan bawan Allah muna gaya maka akwai iyayen talakawa suna karanta ƙur'anin, iyayensu ba su da kuɗin saya musu ƙur'ani, suna cikin damuwa. Saboda haka inda hali a sake jibgowa kuma domin Allah, don a raba wa 'ya'yan mutane su je su karanta. Muna baran ƙur'anai daga Yola a kawo ƙur'anai, daga Gombe a kawo ƙur'anai, daga Gamawa a kawo ƙur'anai, daga Azare a kawo ƙur'anai, daga Misau a kawo ƙur'anai. Allah ya sa a kawo.
Assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan ta ce ga sadaka alƙur'ani guda ɗaya daga wata baiwar Allah da niyyar Allah ya kai ladan kabarin mahaifinta, kuma Allah ya ƙara wa mahaifiyarta lafiya, Allah kuma ya shiryar mata da 'ya'yanta maza da mata, daga maman Hafsa da Usman.
Allah ya tabbatar mata wannan buƙata tata. Allah ya tabbatar mata da wannan buƙata tata. Allah ya tabbatar mata da wannan buƙata tata.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, Hajiya Fatima Idris Danjuma da ke Yalwa, mai ƙungiyar tallafawa marayu da gwagware wato da mazajensu suka rasu, tana neman addu'ar fatan alheri, ta ce ga naira 200 a bawa malam, naira 100 a bawa mai karanta takarda.
Allah ya tabbatar miki. Allah ya tabbatar miki. Allah ya wadata ki.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, malam Kawuji da ke Nasarawa an masa aikin ido, shine muke so a taya shi da addu'a Allah ya bashi lafiya, sako daga Uwaisu Nasarawa.
Malam Kawuji, Allah ya baka lafiya. Malam Kawuji malamin kirki, malam mutumin kirki, Allah ya bashi lafiya. Ka san idanunsa idanun ganin Alkur'ani ne, saboda haka idon ganin Qur'ani bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wani bawan Allah ne ya ce yana aiki, wata 'yar matsala ta samu, shine yake so a taya shi da addu'a. Ga naira 200 na malam daga Husaini mai Tijjaniya Gobba.
Allah ya warware maka matsalar. Allah ya warware maka Malam Husaini. Allah ya baka mafita.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan takardar ta ce muna neman a taya mu da addu'a da niyyar Allah ya ba mu sa'ar cin jarabawa wadda za mu yi bayan sallah daga ɗaliban wato makarantar Dr. Ibrahim Tahir.
Allah ya baku nasara. Allah ya baku nasara.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, ga ɗinki set ɗaya a bawa marayu da niyyar Allah ya gafarta wa mahaifiyarsa.
Allah ya gafarta wa mahaifiyarka.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan bawan Allah ya ce yana neman addu'a a gurin ‘yan amin akan Allah ya ji kan mahaifinsa, mahaifiyarsa Allah ya bata lafiya, daga Idris Nasarawa.
Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, wannan yana neman addu'a Allah ya sauƙi mahaifiyarsa lafiya wato da take da juna biyu. Ya ce ga sadakar dabino ga 'yan amin.
To Allah za ta haihu lafiya. Allah kawo ‘ya'ya masu albarka, ma'addata Qur'ani, ‘yan aljanna, ‘yan aljanna.
Assalamu alaikum malam mai tauhidi, ga sadaka alqur'ani guda ɗaya. Yace yana neman addu'a kan Allah ya kawo ci gaba a garin su daga Talban Sabon Garin Garkuwa.
Allah ya kawo ci gaba. Wato Talban ne yana son garin su sosai. Abin da kenan muke shawartan gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya, idan ana so ƙasar Najeriya ta gyaru, to.
To makarantun nan na gwamnati gaba ɗaya a bi a kyautata wa malamai tun daga nazari zuwa firamare zuwa sakandare har zuwa abin da ya sauwaka. Idan aka kyautata musu, aka ba su albashi wadatacce, suna ba ma yaran nan ilimi sosai, suna cusa musu son ƙasa. Idan son ƙasan ya zauna a zuciyarsu, yaro ko da ya girma ba zai yi sata ya cutar da ƙasarsa ba. To ina ba a cusa ma yara son ƙasa, karatun kawai ake ba su. Yaron ya yi karatu, ya yi ilimi, in ya shiga ofis, saboda haka da ya ga kuɗi zai girma, sai ya ƙara zero zero, sai ya kwashe ya zama ɓarawo. Saboda haka ana so a gyara Najeriya, malaman za a gyara su tukun, a raba su da yunwa, a raba su da zulumi, a saya musu gidaje, a ba su motoci, mai mata ɗaya a ƙara masa mata uku su zama huɗu.
Malam, iya takardun da za mu iya ɗauka a yau kenan.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Alhaji Bala Wunti, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Alhaji Bala Wunti, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Alhaji Bala Wunti, Allah ya rufa ma asiri. Alhaji Bala Wunti, Allah ya ƙara ma daraja. Alhaji Bala Wunti, Allah ya ji kan mahaifanka. Alhaji Bala Wunti, Allah ya albarka wa 'ya'yanka. Kun yadda mutumin kirki ne? Bala Wunti mutumin kirki ne? Kun yadda ko? Duk inda ka zaga zaka ji ana yaba masa. Bala Wunti, Allah ya maka albarka. Bala Wunti, Allah ya saka kyakkyawan ƙarshe. Wato wani lokaci an na ga nasa addu'an da zan masa ma. Kirki fa, kai wannan mutum Allah ya ja masa kwana. Wanda suka ɗauki nauyin tafsirin mu, akwai ɗan gaden na fada, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sa'annan kuma akwai bawan Allah nan na Yola, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sannan wanda suka ɗauki nauyin tafsirin mu a Misau, uwa da ya, Allah ya musu albarka. Uwa da yatta wanda suka ɗauki tafsirin mu a Misau, Allah ya musu albarka. Sannan akwai wata baiwar Allah da ta ɗauki nauyin mu a Azare, Allah ya mata albarka. Sannan akwai Alhaji Aminu Azare, ɗan jarida, shi ma Allah ya masa albarka. Allah sa ya wanye lafiya. Sannan bayan wannan akwai na Gamawa, Allah ya gama ga da alheri. Shi ma har yanzu ya ɗauki nauyin mu a Gamawa, Allah ya gama yi da alheri. Ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin, ya Rahman Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف